Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan ce wani abu game da sato kasa katsin da ya taso. Ko shakka babu, magana ce da na yi ƙoƙarin in danne, amma wasu abubuwa suke ta faruwa, sai na ji na kasa na shiru. Akwai abin da in baka ce wani abu baka jin daɗi ma. Ko shakka babu, akwai abu guda biyu da ya faru. Na farko, ni abin da na fara gani shine bidiyon Salisu Yahaya Hotoro, SA ne na gwamna na media. Salisu Yahaya Hotoro ya yi maganganu domin kare martabar gwamna da mutuncin gwamna da kare mushibbar gwamna, kuma dama abu ne da ya taso a media, kuma dama ofis ɗinsa iya da alaƙa da media. Ya yi abin da ya dace, ya sauke nauyinsa, domin haka muke so mu ga mutane suna kare mutuncin masu mutunci a jiha. Abu na farko kenan. Bayan 'yan awanni sai na tsinci bidiyon da shi ne isa Salisu Yahaya Hotoro ya yi ƙalubale. Daga nan sai kuma na tsinci bidiyon Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar EFCC na jihar Kano. Ya kirawo ita yarinyar, ya kirawo ma'aikatan KNUPDA. A nan abin da Muhuyi yayi a kansa nake so in magana. Na ga masu zagi suna zagi, masu bai kyauta suna bai kyauta ba, masu cewa kuma ya kyauta su ma suna yi, kuma san ra'ayi baya haɗuwa. To amma ko shakka babu, abin da Muhuyi yayi, ni na fi ganin cewa bai kyauta ba, domin mutuncin hukumar KNUPDA, ko kuskure suka yi, ya wuce tozarta su a media haka, ya wuce ma ya hukunta su a gaban yarinyar. Ko daga sama ta faɗo, akwai buƙatar a yi mata adalci, a bi mata haƙƙinta, amma baya nufin kuma in zan biyo wa wani haƙƙinsa sai na tozarta wani. Wannan fa in ma tana da haƙƙin kenan. Tare da cewa ko da KNUPDA ba bisa ƙa'ida ta rushe wannan gurin ba, abubuwan da ta fito tana faɗi ga mai girma gwamna, tare da cewa mun san yarinyar nan da ƙawayenta da ire-irenta su ne Daurawa ya rasa yadda zai da su, har murabus ya taɓa yi, kowa ya sani, suka gagari Hizba, ba yanda zai da su. Daurawa ba dan san ransa ba ya haƙura ya ƙyale yaran nan. Malaman garin nan, yaran nan sun fi ƙarfin su, sun rasa yadda za su yi da su. Ita kanta wannan yarinya, in ka ɗauki misali ce, asali da wata garin nan kamar korarta aka daga wata makaranta a midiyan nan, saboda 'yan midiyan musu ba sa tsaya su bincike, sai da aka samu masu goyon bayanta suna zagin malaman makaranta da suka koro ta. Sai da ta zo Kano, batun kanta shekara a Kano, kowa ya gane, eh, ashe fa lallai ta fi ƙarfin jami'a wannan yarinyar. To wanda suka zagi malaman kuma fa sun riga sun zage su. To in aka ce kuma maganganun da ta faɗi ga mai girma gwamna, gwamna mai immunity cikakken, mai iko lamba ɗaya a jiha, shi ma ta iya shiga cikin mota ta faɗi maganganu irin wannan, wataƙila saboda tana da hanya ko tana da alfarma, don ita ba ta ɓoyewa. Duk wanda ya kalli bidiyoyinta zai ga takan faɗi hanyar ta dinga cewa na yi waya da wani, ni ina tare. Ita ba ta ɓoyewa, ba ta ɓoyewa. To in ya zama gwamna za ta iya bi ta kansa saboda symbol, bayan 'yan kasuwar filin Idi ba su iya taka gwamna ba, to wannan abin takaici ne. Abu ɗaya nake son tambayi Muhuyi Magaji Rimin Gado: idan wannan abin da kai adalci ne na ka zo ka tsitsiye su a media, ka ji sun bata notice ko ba su bata ba, to mai girma Muhuyi, yanzu wace rana ka sa wa 'yan kasuwar Idi, masallacin Idi, su ma yaushe za ka zo ka kirawo su, ka kira wanda suka rufe musu shaguna, ka tsitsiye su, kowane mai shago ka ce kai ka dankawa wannan notice? Na tabbatar su ma 'yan filin Idi, irin notice ɗin da aka yi wa Rahama Sa'idu wanda bai je hannunta ba, irin wannan notice ɗin aka ba su. Wasu ma kawai ji suka yi suna bacci, ga can ana rufe shagunan su. Amma Muhuyi, abin da nake so ni in sani, yaushe ne zaka kirawo wanda suka rushe shagunan masallacin Idi ka ajiye su, ka kira wanda suka yi rusau ɗin, ka ce kaiwa ne, ba kama kama za ka yi ba, ni lauya ne, ka danka man notice a hannunsa? Yaushe za ka yi wa 'yan kasuwar Idi wannan adalcin? Ko kuma shi adalcin na 'yan mata ne aka tanaje? Saboda dai a iya sani na, ban san wata doka da take wa 'yan mata adalci ba ta yi wa 'yan samari ba. Eh, dokar 'yan mata Ita ce dokar 'yan samari. To ni ban sanya abin yake ba gaskiya. Bari in ta Professor Makari, ni na kasa ma ganewa. Ni duk ban gane ba wannan abin, duk ban gane ba. Dokar 'yan mata ya kamata a kwatanta ta akan 'yan kasuwar filin Idi, duk da su 'yan maza ne. To kaga sai mu gane cewa ashe duk wanda aka rushewa guri a jihar Kano, Muhuyi zai kirawo wanda ya rushe, ya kira wanda aka rushewa, ya tatse, sai musu bidiyo ya dora. To kaga mutane ba za su gane wannan abin ba gaskiya. Dan haka tozarta wannan hukumar, roƙona ga mai girma gwamna, ko ta bakin mai magana da yawunsa ne, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya barrantar da kansa da abin da Muhuyi cewa ya yi amfani da ofis ɗinsa ne ba gwamnatinsa ba. In ba haka ba, zai zuba da gwamnati mutunci, kuma ya nuna cewa gwamnati ce take ɗaure wa 'yan mata gindi ta kwance wa 'yan maza. Kaga wannan sai ya haifar da ayar tambaya. Dan Allah mai girma gwamna, ko da kanka ka fito ka barantar da kanka da wannan abun, kima ce, daraja ce, domin wannan yayi nesa da kamalarka. Ka fito ka ce abin da aka yi a ofis ɗin Muhuyi baka da sa hannu, ka barantar da kai, baka tare da wannan abun, akan dai wata yarinya korarriya da muka yi mata welcome muka karɓe ta dan mu garin baki ne, a tozarta ma'aikatan KNUPDA haka bayan a filin Idi sun tsira. Kai, gaskiya dai ban sani ba ko akwai dokar 'yan mata da dokar 'yan maza. Assalamu alaikum.